Shi kuma Luqman ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, ya ce la tushrik billah, kada kai shirka da Allah. Me yasa ya fara da shirka? Saboda shirka ita ce tubalin ya kita tauhidi, shi ne tubalin rayuwa. Duk abin da za ka rayu a kai in ba tauhidi, sunanka hasararre duniya da lahira. Shi yasa dukkan mutanen ƙwarai ba abin da suke tsoro kamar shirka. Saɓanin mutane a yau, galibinsu abin da suke ma 'ya'yansu tarbiyya, kai dai ko kai lakkul saboda ina so ka zama kaza, kai dai ko kai ƙoƙari ka iya aikin nan saboda in mutum baka iya aiki ba rayuwarka ba za ta yi kyau ba, kai dai kai ƙoƙari ka iya sana'a. To kaga waɗannan nasihohin suna da kyau, amma ba su ba ne a gaba. Yadda za ga mutum ya ba da muhimmanci wajen bokon ɗan shi, ya sa ido, in ya zo ya sani, in bai zo ba ya sani, ya ɗauki ne yana biye da shi, ya ɗauki mushe mai kurde mai zo duka sai da ƙafa yake bin karatun yaro. Haka in harkar kasuwanci, in ya ɗora mishi talla yana bibiya nawa ya sayar, nawa aka ci riba, nawa aka wadi. In aikin hannu ne haka ake bibiya, ana bin diddigi. To addini shi ya cancanta a wannan. Da haka cewa waɗannan ababen gaba ɗayansu ana bibiyar yawo akai kuma alheri, amma tauhidi da addini shi ne a gaba. An fahimci wannan? Shi yasa a musulunci abu na farko da ake ware wa'azi akan shi ne tauhidi. Shi yasa annabi da ya zauna Makka sallallahu alaihi wasallama sai dai shekara 10 ba sallah, ba azumi, ba hajji, ba zakka, qulu la ilaha illallah kawai ake cewa, tsantsar tauhidi. Shi yasa Luqman sai zama to abu na farko da ya ware ɗan shi wa'azi akan shi da Allah ya kawo shi ne tauhidi. Ka ji tsoron shirka. Me shirka? Shine haɗa Allah da wani cikin abin da yake haƙƙin Allah. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa wani. Allah ake ma yanka, sai kai yanka saboda addini. Allah ake ma sujada, sai kai ma wani sujada wanda ba Allah ba. Allah ake rantsewa da shi, sai ka rantse da wani wanda ba Allah ba. Allah ake roƙo idan an shiga matsala, ana so a samu lafiya, ko ana so a samu arziki, ko ana so a samu aihuwa, ko ana so a samu tsaro, ko ana so a samu haɓaka ta rayuwa, Allah ake roƙo, sai ka roƙi wani Allah, to kai shirka. Shi yasa malamai suke cewa abinda ake cewa shirka, taswiyatu ghairi llahi billahi fi ma huwa min khasa'isillah, daidaita wani Allah da Allah cikin abin da yake haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki. To mutanen kirki ba abin da suke tsoro kamar shirka. Shi yasa Annabi Ibrahim, kaga shine imamul muwahhidina, wanda Allah ya kira cewa inna Ibrahim kana ummatan, shi kadai matsayin jagora ne wanda ake kwaikwayo da shi a babin tauhidi da imani da bin dokar Allah. Amma sai ga Annabi Ibrahim yana addu'a, yana cewa wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Allah ka tseratar da ni da 'ya'yana daga bautar gumaka. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Shirkan nan, gumakan nan, ababen da ake bauta ma da ba Allah ba, yace ya Allah su batar da mutane da yawa, da haka Allah ka tsare ni da 'ya'yana kada mu shirka. Shi yasa annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, akhwafu ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da nake ji ma mutane tsoro, wato musulmai wanda ba su shirka babba, mafi girma abin da annabi ke ji musu tsoro shine karamar shirka. An fahimci wannan? Kenan kaga dole sai ya zama to ɗanka kame tarbiyya kan imani, kan son Allah, kan son annabi sallallahu alaihi wasallama, girmama alqur'ani, girmama addini, gudun shirka, tsoron shirka, nisantar sabon Allah. Dole sai ka dasa wannan a zuciyar ɗanka. Saboda Luqman ya ce wa ɗan shi, inna shirka la zulmun azim, lalle shirkan nan zunubi ne mai girma. Babu wani sako ko laihin da mutum za ka yi mai girma da muni a wajen Allah kamar shirka. Kuma shirka ce kadai zunubin da in ka mutu da shi ba yadda za yi Allah ya kawo.